Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 38. Yara, suwaye abokananka? Shin ka taɓa faɗa da wani a cikinsu bayan dawo ka karatu daga ƙasar waje? Kana da abokin hamayya wanda ba kwa jituwa da shi? Ka taɓa zaluntar wanda kake tunanin cewa yana da ƙarfi ko arzikin da zai iya ja da kai ko rama? Ina so ka natsu sosai kuma ka yi tunani kafin ka bani amsar kowace tambaya. Shiru Raise na tsawon lokaci yana zurfafa tunaninsa kafin ya fara magana. Amma abokanai na suna da yawa. Akwai Kebi ɗan gidan sanata, akwai Buhari ɗan gidan kwamishina, akwai Murtala ɗan gidan Alhaji Saluwa, akwai Sagir ɗan gidan Alhaji Mai Lafiya. Duk da shi mun rabu daga baya. Akwai Sholi Boy yaron Alhaji Kasuwa, akwai Bigi ɗan gidan Alhaji Dala. Akwai Umar S ɗan gidan Alhaji Sani. SK wato babban abokina Salim Kamal. A gaskiya suna da yawa, Inspector Ahmad, amma waɗannan su ne na kusa da ni sosai don wasu su tun a firamare muke tare. Ɗago kai Ahmad da tun ɗazu ya fidda biro takarda yana rubutan sunan abokanan Ra'is da yake zayyano masa, a da cewa kar ka damu da yawan ka ci gaba da lissafo mini. Haka Ra'is ya ci gaba da faɗa masa sunan abokanansa da na iyayensa yana rubuta har ya gama. Akan sunansa Girmi Lafiya, Inspector Ahmad ya fara zagayewa da wani layi, sannan ya dawo ga Salim Kamal, shi ma ya zagaye shi tare da mai da biran ya rufe. Ya ɗago yana kallon shi ya ce, "Ina sauraron ku, ina sauraron ka." A cikin su ban taɓa faɗa da kowa ba sai mutum biyu, Sagir ɗan gidan Mai Lafiya da kuma Umar S. Za ka iya tuna ko me ya haɗa ka da su? Eh, shi Sagir mun yi faɗa ne da shi akan kulab, akan wata yarinya da ke sona, shi kuma yana bibiyar ta. Duk da yarinyar ba ta gabana. Kwatsam ranar sai ya nemi ya kaskanta ta cikin abokananmu ta hanyar keta mata haddi. Bayan ya ɗaure ta da igiya. Kasancewar sunan kowa kowaye shi, sai aka kasa samun wanda zai taimaki yarinyar har ya gama yaga mata kaya. Daidai lokacin ne kuma na iso club, ina zuwa yarinyar ta wajena tana kuka. A rayuwata na tsani daga an keta mata haddi, hakan yasa cikin ɓacin rai ne kansa na kai masa duka tare da cire masa rigar jikinsa, na bawa yarinyar na ce ta sa. Haka ma wandonsa na jefa mata na ce ta rufe jikinta kuma ta bar wajen. Sai ya koma daga shi sai gajeren wando a jiki, dan ko singileti ba shi da ita. Sannan na ɗauko kwalbar giya shi ma na matse bakinsa na tuttula masa ita ga baki ɗaya. Hakan ya sa 'yan mata da manyan abokananmu da ke wajen suka sa mushi dariya. To daga nan ya fara zagin mahaifina, wai kujerar da yake a kai ta mahaifinsa ce. Ya hau ya hamɓarar da su. Dama ni da shi muna cutar mutane. Ya dai gaggaya mun maganganu na wulakanci gaban abokananmu. Shine fa na sa masu tsaron kulab ɗin suka fidda shi waje suka rufe wajen. Kasancewar ya bugu sosai ya sa ya ta son batu yana jifan ƙofar tamkar mahaukaci har ya gaji ya faɗa a wajen ƙasa, bacci ya ɗauke shi. Har ƙarfe 12 na dare ya yi muka fito wajen ba tare da kowa ya kula shi ba, nan sun san abin da zai iya yi har muka tafi. To wannan shine abin da ya haɗa da Sagir ɗan gidan Mai Lafiya. Jinjina kai Ahmad ya tare da sake zagaye sunan Sagir ɗin da ke jikin takardar, sannan ya zagaye sunan Umar shi ma. Ɗago kan da yana kallon sa ya sa ya ci gaba da cewa, shi kuma Umar na yi fakin ɗin motata ne a wajen shaƙatawa da muke haɗuwa, shine ya zo ya dakar min ita. Ina zuwa na ɗauke shi da mari, sannan na shiga motar tawa na ribas na kai tashi shi na daki tashi shi ma. Ban bar ta ba sai da ne ga baki ɗaya na kwankwatse masa bamba ɗinta. Na muka fara sa'in sa da shi, ya zaye zage ni zage shi, daga ƙarshe ma na jefa masa mukullin motar tawa, na ce ya haɗa duka ya kai gyara. Sanin halin sai sa abokananmu suka ba shi shawarar ya je ya gyaro motar, ba wai don ban da halin gyara ta ba, a'a, saboda sun san idan so 100 zai gyara tasa ko kuma ya zo da wata, to tabbas sai na yi masa fiye da ɓarnar da na yi masa.
A wannan motar. Mota tana da tsananin tsada, hakan ya sa Umar ya kasa gyara ta, duk da mahaifinsa na da kuɗi. Sai ya zo ya roƙe ni na yi haƙuri, bai da kuɗin gyara ta. Amma ya mana alƙawarin ba zai kuma shiga gona ta ba. Haka ya ta magiya, amma ganin ban tanka shi bai sa dole ya je sai da motarsa aka gyaro min tawa. A ranar da ya kawo mota, a ranar na ba da ita kyauta a gabansa. Wannan shine abin da ya haɗa ni da Umar. Abokanan hamayyar kafa suna da yawa gaskiya, saboda ji da kai da kuma alfahari na a lokacin, to na san ba zan rasa su ba. Waɗanda ka taɓa zalunta da kake ganin za su iya ɗaukan fansa a kan kafa? Gaskiya Ahmad, su ma suna da yawa, musamman talaka, amma na san ba za su iya ɗaukar fansa a kaina ba, sai dai Allah ya ɗaukan musu. Na tabbatar wannan halin ma da nake ciki da ni da mahaifinmu cikin haƙoƙinsu ne yake bibiyan mu. To Allah ya kyauta Ra'is. Insha Allah waɗannan mutum uku ɗin za mu fara bincike ta kansu, don kowannensu zai iya zama maƙiyinka na ɓoye. Amma na ga da Salim a ciki bayan na faɗa maka shine babban abokina. Eh, wannan dalilin yasa za mu iya bincikar, saboda abu ne mai sauƙi rana ɗaya masoyinka ya juye ya zama maƙiyinka. Shiru Ra'is ya ba tare da ya ce komai ba, suka tattara ina su ya nasu suka tafi. Bayan ya tambayi Musaddiq ya Wahida take, ya sanar da shi tana lafiya. Amma mami ta ce jiya bata isasshen bacci ba saboda firgita da sumbatu da take yi, amma yanzu ya baro ta tana bacci. Ya ce to ya gaida masa ita da momi da kuma Sa'abi. Cike da tsokana Musaddiq ya ce, a ya Rais, momi ce fa ya kamata a farko, amma na ji ka fara cewa gaida Wahida a farko. Murmushi ya yi tare da shafa sumar kansa. Ya yi kamar zai rake shi yana faɗin, anti Wahida ba Wahida ba. Musaddiq ne saurin kaucewa yana dariya, lalle momi ta san ka sosai ya Rais. Dama ta ce akwai sabuwar doka akan Wahida. A wanti Wahida idan ka dawo. To ta fara aiki ma tun kafin na dawo. Ko jiki ya tsami. Da wannan raha suka rabu yana mai addu'a Allah ya sa ya riske ta a lokacin da wuri bai kure masa ba. Bayan sun tafi sai kuma ya tuna da ai bai sanar da Ahmad cewa SK na nan gidan kaso tare da shi ba. Amma ba damuwa, san wata rana dole zai da neman sa idan ya ji labarin cewa nan gidan kasan shi ma yana nan, tare da tambayar dalilin zuwansa gidan. Sannan hankali cikin kwarewa da iya aiki, Ahmad ya fara gano Alhaji Mai Lafiya na da sa hannu dumu-dumu cikin kes ɗin nan. Musamman da ya samu labarin komawarsa jam'iyyar su Daɗi da tsaida shi da aka yi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar. Sai ya fara bincike haɗe da bin diddigin silar komawarsa jam'iyyar, har ya gano wasu abubuwa masu yawa da hukuma bata sani ba, kuma ba kowa ya san da su ba. Haka kuma cikin sirri ya gano cewa Sagir da abokinsa su ne suka aikata laifin da aka ɗora a Ra'is, ta hanyar bibiyar duk wani motsinsa bayan sun bi diddigin layin da aka sanar da su cewa Daɗi na da sa hannu a mutuwar Gwaggo da batan Wahida, kuma suka gano cewa layin na abokin Sagir ne. Na Ahmad ya ƙoƙarin zama kusa da abokin Sagir a matsayin bako har suka saba. Daga nan ya dinga samun bayanan da abin da Sagir ke aikatawa shi da abokin nasa. Kimanin watanni 9 suka ɗauke shi kammala wannan aiki da kuma tara duk wasu hujjoji da ake buƙata waje ɗaya ba tare da kowa ya sani ba, sai amintattun aikinsa guda biyu, Sajan Bello da kuma Sajan Iliya. Yana ƙoƙarin gabatarwa da hukumar su hujjojin da ya tara domin a bashi damar tunkara Alhaji Mai Lafiya kai tsaye, sai ga rahoto ya kai kunnensa. Duk inda hankalinsa ya kai, in ya kai dubu ya tayi, saboda daidai lokacin ake tsakiyar zaɓen nan. Take sa aka kira mishi Ahmad, ya ce ya faɗa mishi ko nawa ke buƙata zai bashi, shi kuma ya bashi hujjojin da ya tara a kansa da kuma ɗansa. Murmushi Ahmad ya ɗaya cewa kayi kuskure mai girma Alhaji, domin ni bana cikin ɓata garin 'yan sanda da ƙazaman kuɗin ka za su iya saye. Na yi rantsuwa zan yi aiki na da gaskiya duk inda ya kama, don haka ba zan zalunci kaina ba akan mutum irin ka da bai san girman haƙƙin Allah da na mutane ba. Duka duka me duniyan nan da har zaka zaɓi jefa yan uwanka musulmi cikin bala'i da ƙuncin rayuwa akan mulkin da Allah shi yake bayarwa. Abu mafi muni shine kana ɗaukan fansa da laifin da kai ne ka aikata shi tare da ɗanka.
Akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Har kana takama da sun shiga komarka saboda kana da ikon sharri ko? To tabbas yau ne ma kun shiga komata, Alhaji Mai Lafiya, saboda akwai ikon aiki a tare da ni ga duk wanda ya faɗo kansa, ko wane ne kuma ko shi wane ne. Haka ka faɗa? Eh, haka na faɗa. Ko kana tunanin akwai abin da za ka iya yi mini ne? Kar ka yi kuskuren ɓata mini siyasa, don zan iya yin komai a kai, ciki kuma har da kisa, domin ni ba na shayi. Shi yasa ka buya bayan munanan halayen wasu marasa kyau kana aikata naka miyagun laifukan da kuma ta'addanci ko? To ka sa a ranka cewa siyasa ka ta riga da ta lalace kamar yadda kai ma ka lalata ta wasu. Ka je ka yi da abin da za ka iya, Mai Lafiya, tabbas tabbas gaskiya za ta yi halinta, domin haƙƙin mutum da rayuwarsa ba a banza suke ba. Ya ƙare magana haɗe da miƙewa yana nuna shi da ɗan yatsa. Cike da ɓacin rai Mai Lafiya shi ma ya miƙe yana furzar da iska tare da kallon Ahmad da ke ƙoƙarin tafiya, ya tsaida shi ta hanyar cewa, "Wai kai me naka cikin wannan kes ɗin? Ina ruwanka ne da zaka nemi ka kai ni bango? Haka nake so domin na ƙara samun hujjoji a kanka da kuma shashashen ɗanka." Ahmad ya ba shi amsa haɗe da yin murmushi ba tare da ya juyo ba, sannan ya tafiya shi. Wani ihu Mai Lafiya ya tare da ture teburin gabansa ɗauke da robobin ruwa da na lemuka da kofunan gilas har sai da ya faffashe yana faɗin, "Ina, wallahi hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Har an yi wani banzan ɗan sanda da zai iya fuskanta ta ido da ido, ni Mai Lafiya ya dinga faɗa mini maganganu masu ɗaci son ransa? Ba zai yiwu ba, wallahi ya zama dole na taka maka birki." A ɓangaren Ahmad kuwa, yana fita ya kira Musaddiq ya faɗa masa sada a asibiti. Zai je ganin Daɗi nan da mintuna 20. Gida ya wuce ya ɗauki duk hujjojin da ya haɗa, sannan ya wuce ofis ɗinsu da su. Can ma wasu takardun ya sake ɗauka, sannan ya nufa asibiti. Bai fi mintuna 5 da zuwa ba Musaddiq ya iso, nan ya sanar da shi binciken da ya akan Mai Lafiya da ɗansa tare da nuna masa hujjojin da ya tara da suka tabbatar da cewa ba Ra'is ne ya aikata laifin da ake masa da shi ba. Haka kuma da hare-haren da aka kai ƙauyen Ambursa babu sa'anin mahaifinsa a ciki. Haka ma farmakin da aka wasu wai da ranar da kotu za ta yanke hukunci da mutuwar Gwaggo duka babu laifinsa a ciki. Mai Lafiya ne ya aikata. Musaddiq bai yi mamaki ba idan ya tuna da abin da ya faru lokacin da shugaban jam'iyyar su Daɗi suka zo ganin sa da zancen tsaida Mai Lafiya a matsayin ɗan takarar gwamnan jiha. Tun daga lokacin ya jefa musu ayar tambaya. Haɗa duka hujjojin Ahmad ya mika masa da cewa, "Wannan shine alkawarin da ne maka, Musaddiq. Ga duka hujjojin nan da za ku iya koma kotu da su dan ta sake maido da shari'ar yara isu baya. Ina da yakinin a wannan karan in kuka yi dace da lauyoyin ƙwarai da za su iya binciko sauran kes ɗin, za ku yi nasara. To me zai hana ka ajiye sa hannunka tunda akwai security a tare da kai? Ni kuma ka san komai zai iya faruwa kafin mu haka. Kada ka sake wani abu ya faru. Har yau hukumar wata ba damar tunkara Alhaji Ismail Mai Lafiya akan wannan zargin da ake masa ba, duk da hujjojin da na tara. Amma ina sa ran zuwa wani satin zan samu damar haka insha Allah. Idan CP ya da zan karɓi hujjojina a lokacin da sake gabatar masa da su insha Allah. Amma kafin nan na fi so su zauna hannunka, saboda Mai Lafiya na da matuƙar haɗari. Zai da abin da zai iya don ganin ya lalata duk hujjojin. Ni kuma bana fatan hakan, ko da kuwa zai kashe ni." Rungume shi Musaddiq ya yi cike idonsa da hawaye. Ya ce, "Na gode sosai, yau na ga abokin da zai iya sadaukar da rayuwarsa akan tsiratar da mutuncin ahalin abokinsa. Zan kula da duk hujjojin nan nima ko da zan rasa rayuwata domin a samu a rage mugun iri a cikin al'umma. Wannan yaƙin ba namu ba ne mu kaɗai, har da al'ummar da yake ƙoƙarin mulka a halin yanzu. Na gode, Ahmad." Ya ƙare magana tare da sakinsa yana sara mushi. Dariya ya ce, "Haba Musaddiq, ai sarawar taka ce da ka iya riƙe damuwa halin da halin kake ciki ba tare da ka kwanta ba." Da aka suka ci gaba da tattaunawa har aka kira sallar magariba. Sai da suka yi sallah sannan suka shiga duba Daɗi. Jikin shi ya yi sauƙi sosai don ɓangaren da ya shanye yanzu yana iya motsawa. Haka ma maganarsa ta fara fita. Sai ɗan abin da ba a rasa ba saboda gashin da ake yi mishi. Sosai Ahmad ya ji daɗin ganin sa hakan dan ya ɗan jima bai zo asibitin duba shi ba. Ta je mishi addu'a Allah ya ƙara sauƙi.
Kuma ya ba shi lafiya. Godiya Daddy ya ce masa saboda duk irin taimakon da ƙoƙarin da yake wajen bincike akan case ɗin. Musaddiq yana sanar mushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.